Kamar kuma yadda muka sani, abin da yake faruwa a Falastinu, musamman a zirin Gaza, na ruwan bama-bamai da ƙasar Isra'ila take ma waɗannan bayan Allah, kamar da aka sani, abin ya ci gaba. Yau muna kwana na 14 kenan ana musu wannan ruwan bama-bamai ta sama, wanda babu bambancewa tsakanin wanda ake yaƙi da shi da kuma sauran mutanen gari. Da duk duniya akwai dokoki na yaƙi, ana yaƙi ba kowa ake targeting ba, ba kowa ake kaiwa hari ba, sai wanda ake yaƙi da shi ko kuma wani guri wanda ake ganin cewa nan mayaƙan sukan shirya abubuwan yaƙin su. Amma Isra'ila da ke ta shiga wani yanayi na hauka, cikin wani yanayi na ruɗewa, wani yanayi da ba taɓa shigansa ba tun kafuwar ƙasar Isra'ila a 1948. Ba taɓa shiga wannan mummunan yanayi ba, saboda da sun haukace kawai kan mai uwa da wabi suke. A tunaninsu kamar wannan shi zai ba su nasara, wanda kuma wannan alama ce ta cewa an yi galaba a kansu, an yi nasara a kansu. Dole ka ga yana hauka, yana ta kai duka ko'ina, to ya shiga cikin wani mawuyacin hali, yana cikin wani matsanancin hali. Matasa yara ƙanana masu ƙarancin shekaru waɗanda aka watsar da su, aka hana musu gudunmawa, aka killace su, aka rufe shi tsawon shekaru, gashi sun zo sun karya wata runduna ta sojoji waɗanda ake ganin cewa a duniya su ne na shida a ƙarfin soja. Ana ɗaukar Isra'ila ita ce ta shida a ƙarfin soja a duniya. Bayan ƙarfin sojan kuma tana tare da wasu manya-manyan ƙasashe wanda suka ci gaba wajen tattalin arziki da ƙarfin soja da technology, duk suna mara mata baya. Ƙasar Amerika da ƙasashen Turai duk suna goyon bayanta, suna amfani da ita wajen cin zali da cin zarafin musulmi. To duk da wannan gayyar aka samu matasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka turmusa wannan ƙasa, suka turmuci hancinta a ƙasa. Wannan abin da zai same su ya sa sun ruɗe ƙwarai da gaske, saboda haka suke kisan kan mai uwa da wabi kawai. Hukumar Netanyahu tana tsammanin kowane shi zai sa ta ceci kanta daga 'yan ƙasarta, wanda kuma yanzu da nake gani wani daga cikin marubutan Isra'ila ya ce yanzu Isra'ila ta zama ita ce the most dangerous country abin nan a duniya ga Yahudawa. Ita ƙasar Yahudawa ta zama ita tafi kowace ƙasa hatsari gare su, ba don kuma saboda wato makamai da su waɗannan yaran suke ta harba musu. To wannan duka nasara ce daga Ubangiji. Wannan kashin kisan da suke yi na kan mai uwa da wabi, wanda mafi yawan wanda suke kashe yara ne da mata, alama ce ta cewa sun je ƙasa. Kuma wannan abin yana ƙara musu baƙin jini akan baƙin jinin da suke da shi a duniya. Daman mutane da suke da baƙin jini tsawon tarihin Yahudu, in ka karanta tarihin Yahudawa, mutane ne masu baƙin jini. Duk inda suka je sai an fatattake su, an kore su. Saboda haka kuma wannan abin ya zo ya ƙara musu baƙin jini a duniya, ba ma ga waɗanda suke musulmi ba, hatta a cikin kansu su Yahudawan kansu. Dan akwai Yahudawan da su ba su yarda ma da kafa ƙasar Isra'ila ba, suna ga kafa ƙasar Isra'ila shi kansa zunubi ne, sabo ne, an saba wa Taura, saboda Taura a ciki Allah ya yi fushi da su, su da kansu abin da suke karanta a cikin Attaura, yadda muke karanta a cikin Alƙur'ani, fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. To Attaura ma haka aka tabbatar musu cewa Allah ya fushi da su, kuma haka za su ci gaba da yaɗuwa a bayan ƙasa, ba su da ƙasa. To cikinsu akwai masu tsauran ra'ayin riƙe koyarwar Attaura, suna nan a Amerika, kwanaki sun yi ta zanga-zanga, na jin ba a kwana biyu ba suka je Congress suka yi zanga-zanga akan cewa lalle Isra'ila sai ta dakatar da wannan ruwan bama-bamai da take wa zirin Gaza. Su suna ganin kafuwar ita kanta Isra'ila a hannun Zionist zunubi ne, kuma saba wa koyarwar Taura ce.
Haka suna tsinewa manya-manyan shugabannin siyasa da na sojoji na Isra'ila. To kaga duk wannan alama ce ta cewa wannan ƙasa da aka zo aka dasa ta, aka zo aka dasa ta a wani gurin da ba nan ne mahallinta ba, ba ta da ma mahalli ko ina a duniya. Amma ƙarfa-ƙarfa don a yi amfani da ita a matsayin wani makami da za a riƙa wato cin zarafin musulmi da shi, aka zo aka dasa ta a wannan wuri saboda buƙatar wasu ƙasashe manya na duniya waɗanda suke ganin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuwa a gabas ta tsakiya da yake da dandazon musulmi. To kusan su suna ganin cewa wannan zai hana musu rawan gaban hantsi. Saboda haka aka dasa ƙasar Isra'ila a wannan gurin don ta zama kamar wata bulaliya ce ko wani makami da za a amfani da shi wajen cin zarafin musulmi. Zuwa yanzu mutanen da suka kashe sun haura 4,000. Ƙarshen ƙididdiga da na gani 4,137. To a duk awa ana samun adadin yana ƙaruwa, yawancinsu kuma mata ne da yara, yawancinsu mata ne da yara. Wanda kuma suka ji rauni sun haura 14,000. Duk da cewa kafafen watsa labarai na duniya suna bayyana irin kashe-kashen da Isra'ila take yi, amma su ma a can cikin Isra'ila suna cikin tashin hankali. Amma ana nuna mana kashe-kashen da su suke yi ne don a ƙara tsanar su waɗanda suka fara kai har-haren a wannan ɗan kwanakin. Duk da cewa Isra'ila ta ban bata tsagaita wuta ba tun kafuwarta take kai har-harenta. Za ka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. Allahumma ansurhum ala a'daihim. Allahumma ansur muslimi Gaza ala a'daihim. Ansur muslimi Filistin ala a'daihim. Allahumma zalzil al-ardh min tahti zalzil al-ardh min tahti aqdami a'daihim. Allahumma khudhhum akhdha azizin muqtadir ya rabbal alamin. Allahumma iqtulhum balada wa la tughadir minhum ahada. اللهم أنزل عليهم عذابك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أنزل عليهم عذابك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم كن عونا ونسيرا للمسلمين في فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونسيرا. اللهم كن لهم عونا ونسيرا. اللهم كن لهم ولا تكل عليهم. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم اجبر كسرهم. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم. Allah subhanahu wataala ya ba su nasara ya dora su akan.